Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili namu na tattaunawa ta musamman da mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani. Mai girma shugaban ƙasa, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Gashi Allah maɗaukakin sarki a cikin hikimarsa da kuma iyawarsa ya sake dawowa da mu a nan fadar ku domin tattaunawa da ku akan rayuwar ƙasar mu Nijar. Za mu tattauna akan waɗansu fannoni guda biyar da suka shafi tsaron ƙasa da kuma kariyar ƙasa da jagorancin ƙasa da tattalin arzikin ƙasa da diplomasiya da kuma hulɗa tsakanin ƙasashen AES. Sannan a ƙarshe mu yi fashin baki akan tsare-tsaren da ake yi a nan gaba saboda ci gaban ƙasar mu Nijar. Amma kafin mu shiga wannan tattaunawar gadan-gadan, shugaban ƙasa, mun sani a watan Oktoba da kuma Nuwamban da suka wuce kun gudanar da wani rangadi ko ina a duk faɗin ƙasar nan, kuma al'ummar Nijar, alhamdulillah, kwansu da kwarkwata sun fito suka yi muku lale marhabin. Kun tattaka, kun shiga lungu da saƙo na Nijar, gani ya kori ji, kun ga abubuwa da dama kuma kun ji da dama. A yau lokaci ne na yin godiya ga wannan al'umma ta Nijar, sannan kuma ku ɗan yi mana tsokaci akan darussan da kuka samu a sakamakon wannan rangadi.
Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mu yi ma Allah godiya da ya ba mu dama kamar wadda ka gai, yau mun koma mun gamu don mu tattauna bisa kai ga zancen ƙasarmu Nijar. Mu yi ma Allah godiya da abin da ya ba mu na rayuwa. Mu yi ma Allah godiya da lahiya da ƙarfin gwiwa da ya ba mu mun ka kai wannan lokaci. Mu roƙe shi waɗanda sun ka rigai mu ya rahamtashe su, aljanna firdausu ta zama makomarsu. Waɗanda sun ka jikkita, sun ka ji rauni, Allah ya kawo musu sauƙi. Duk waɗanda sun ka rasa, ƙasa duka da ta rasa, Allah ya ba mu hankurin mu ci gaba da bauta mai, mu ci gaba da biɗar incin ƙasanmu. Kamar da ka gai ne, wata 3 da sun ka wuce mun yi rangadi cikin ƙasarmu Nijar. Ba sai na komo bisa kai ga wuraren da mun ka zagaya ba, tunda 'yan ƙasa sun gan shi, har yau ma suna gagganin shi. Abu na farko da zan gayi, wannan zagayar da mun ka yi ta gwada muna 'yan ƙasa suna tsaye tsayin daka don su kare ƙasarsu. Bisa kai ga wannan babu shakku kuma babu shakka. Sai mu musu godiya da jure yadda sun ka yi. Jure yadda sun ka yi don sun san zancen ƙasa ne. Ba zancen shugaban ƙasa ba ne ko ba zancen wani ba ne. Zancen ƙasa ne, kuma in an ce zancen ƙasa, ɗan ƙasa duka, ɗan ƙasa mai karɓar sunan shi ɗan ƙasa, yana tsaye, yana tsayin daka don ƙasar shi ta ci gaba, ta kwana lahiya, ta tashi lahiya. Cikin Nijar yake ko ƙasar waje yake, wannan ɗan ƙasa dai na gari, wannan ne fatar shi. Tuna muna yi ma al'umma godiya, duk inda mun ka je mun samu tarbo wadda na gayi ne, ba sai na komo bisa kai gare shi ba, tunda Hausa sun ka ce gani ya kori ji.
Ya kori ji ba.
Waɗanda an waje suna hassadarsu da ƴan zaginsu da annan ɓoye sun gani, sun gani kuma ina ji sun ji ga jikinsu da ƴan ƙasa ba za su ba su lokacin cuta ma Nijar ba. Kowa ya san Nijar ce gabanmu, 'yan ƙasa duka sun san Nijar ce gabanmu, har da jariranmu kun gani sun san Nijar ce gabanmu. Sai mu yi ma Allah godiya, shi da ya ba mu wannan haɗin kai. Da mun ka zagaya, abin da ya sa mun ka yi shi ta hanyar ƙasa, don na farko mu saurari 'yan ƙasa, mu kai musu saƙo, sojawa ne da farar fulla, mu kai musu saƙo, mu saurari kukansu, ko da kuka da dama mun san Menene? Don kuka na farko dai shine matsalar tsaro.
Haka ne.
Bayan matsalar tsaro, yalla sai zirga-zirga, kuka na biyu.
Matsalolin hanya ke.
Matsalolin hanya da rayuwa dai haka ta lokaci.
Insha Allah.
Mun saurara, mun ba su shawara, mun ɗauko kukansu mun zo da shi.
Na'am.
Insha Allahu, kaɗan-kaɗan ana ga walwale zaren. Insha Allahu, lokaci zai kaiwa duk kukan 'yan Nijar da yarda Allah za a shahe musu hawaye.
Allah ya taimake mu.
Tilaberi da ka gayi ita mun ka fara. Hanya Tilaberi daga Bak Fariye zuwa Tera, kowa ya ga yadda take. Ba zancen hanya ba ce. Tun da safe sai da marece, abinda bai kai ma kilo 200 ba ina ji. Amma tun da safe sai da marece muna yi. Kenan hanya ba ta da kyau.
Sosai.
Akwai matsalar ruwa. Akwai matsaloli dai kaɗan-kaɗan waɗanda mun ɗauki matakai su na wajen Tilaberi har an fara ciwo kansu insha Allah.
To Allah ya taimaka.
Kenan duka magana ƙarshe da zan yi sai dai in ce mun gode ma 'yan ƙasar Nijar. Tunda mun ga tarbon da sun kai muna. Kuma mun ga nunin da sun kai muna na farin cikinsu da mun ka kai musu wannan ziyara. Kuna gani, daga mai bada bisashe, sai mai bada albai, sai mai bada takobi.
Haka ne.
Sun hi 400 abin da mun ka samu.
Haka ne.
Wannan shi ma wani abin alfahari ne gare mu. Don yana nuna muna akwai ƙamna.
Sosai.
To insha Allah, kullum roƙon da muka yi ka ƙamna da yarda nan da sun ka sa a hannun mu ci amanarsu. Kuma roƙon Allah muka yi kullum kai ya bari mu ci amana. Insha Allah kuma ba za mu ci amana ba. Duk abin da za mu yi, in dai ba na ƙasanmu ba ne, na ci gaban ƙasanmu ne, ka Allah ya ba mu dubara yin shi.
Insha Allah.
Ka Allah ya ba mu nazarin yin shi.
Amin, amin.
Shine na ƙarshe wanda zan gayi.
To yanzu sai mu shiga ita wannan tattaunawar gadan-gadan bayan wannan tsokaci kaɗan akan shi wannan zagaye da aka gudanar. A nan shine maganar sha'anin tsaron ƙasa da kuma ba da kariya ta musamman ga ƙasar mu Nijar. Mun sani cewa a ɗan wani lokaci mun ga kamar ƙura ta lafa, yawan hare-haren da ake yawan kai muna nan da can, sai abin ya yi kamar ya kwamta. Ana cikin haka kwatsam sai muka ji 'yan bindiga daɗi ko 'yan ta'adda sun kawo wani hari a nan babban birnin Yamai a hilin jirgi na Diori Hamani. A nan wurin mafi yawan 'yan ƙasa abin da suke tambayar su, wai shi wannan harin bamban yake da wancan ta'addancin da mun ka sani da, ko ku a'a duk cikin layi gudana suke, wani salo ne aka sake?
To, bisa kai ga ta'addanci, ai wannan ba sabon abu ba ne. Ina ji wanga shi a karo na huɗu ko da muna tattauna. Kuma kullum ina gayi, ta'addanci wannan namu, babu wani launi da ya sake. Tun da mutane ne da sa su ne ake yi.
Na'am.
Kai an ce ma yaƙin addini ne. Na taɓa gayin shi.
Haka.
Addinin Musulunci ya shigo Nijar yau shekara 1400 da ƴan ɗiya. Wani addini ne wani zai koya muna?
Wallahi babu shi.
Kenan wannan zancen kawai zancen kurege ne. In an ce ƙabilanci, Nijar, mutane, al'umma suna tare fiye da shekara 1000. Akwai waɗanda sun kai 3000 suna tare.
Ana cuɗanya.
Bisa wannan ƙasar da ta zama Nijar yau.
Na'am.
Akwai waɗanda sun kai shekara 1800. Akwai waɗanda sun kai shekara 800. Akwai waɗanda sun kai ƙarshen dai a ce ƙarshen zowa 400 ko 300. To, wannan zance ana cewa ƙabilanci ne?
Babu.
Kaga babu zancen ƙabilanci, tunda yanzu wanda duk an ka je an ka ce ya zana kakin nan shi, na gaye shi. In ya zana guda biyu, uku, kana ganin wata ƙabila ta shigo.
Ƙwarai kuwa.
Kana ganin wani layi ya shigo.
Haka ne.
Yanzu kai da muke hira da kai, ai Arawa ake ce muku ko? To, Arawa ai kuma kowa ya sani ko? Ko Bare-bari da Azanawa ne an ka yi armi. To ka gani ko?
Aka same su.
Abu nan ya kai ina ji shekara 600 da wannan abin ya faru, ko sama da shekara 600. To ka gani ko? To ana cewa wani kabilanci.
A babu.
In an ce talauci ne, wa abba cikin talauci ba? Ƙasashenmu duk cikin talauci suke.
Sosai sosai.
Kowa ya sani, al'ummarmu cikin talauci suke. Waɗanda ke yi mana kirarin talaucin su sun kai muna sata wadda ba a san adadinta ba.
Ƙwarai kuwa.
Sata ta farko shi ita bisa ra'ayinmu da sun ka yi shekara 100 da wani abu suna juyawa. Sata ta biyu ita ce bisa kai ga arzikinmu da sun ka kwashe, kuma suke ci gaba da kwashewa sai da mun ka zo mun ka tsaye da wannan abun. Sata ta uku ita ce ta ƙin juna da sun ka sa a cikin zuciyarmu. Su sun ka kawo muna zancen ƙabilanci wannan. Tunda su suna da ra'ayin in baka raba ƙabiloli ba, ba za ka samu ka milke su da kyau ba.
Haka.
Amma in ka san wanda za ka kutsa ka shiga tsakankanninsu, ka gwada mu waccan ƙabila ta hi waccan ƙabila, ƙiyayya za ta shiga tsakankanin ƙabilu, yaƙi zai shiga. Kuna yaƙi ta arziki za ku yi koko ta mutunci za ku yi?
Wallahi.
Ta ranku za ku yi.
Ƙwarai kuwa.
Kaga maharin da sun ka kutso mu kenan. Wannan abin da mun ka tsaida shi, kan mu zo ma ai kun san babu kwanciyar hankali.
Babu.
An taɓa kashe muna hari guda soje 160 nan Nijar wannan.
Ƙwarai kuwa.
To, ana zancen kwanciyar hankali? Kuma su waɗanda sun ka ce sun zo don su taimaka munan suna nan an kai wannan kashe-kashe.
Ba su motsa ba.
Kun san Chinagodar, kun san Inates, kun san Tongo-Tongo, kun san can wajen tafkin Chadi, ba so guda ba, ba so biyu ba.
Inates.
Kuma suna nan da makamman da mutanen soja sun kai soja 500,000 da annan nasu na jaffata. Duka wannan bai kai ba mu yi hankali mu san da akwai lauje cikin naɗi. Shi yasa wannan fitina ba ta sauya ba ne. Tun da waɗanda sun ka kata suna nan, mutane ne da ra'ayi da ya sauya. Da wa ke hitowa ya gaya ma 'yan ƙasa yadda take?
Babu.
Tun da mun ka zo, ai yanzu hitowa muka yi mu gaya musu wane da wane su ne a bayan wannan abin. Kuma ku yi hattara, shi yasa muke gayi. Wanda duk mun ka san yana da hannu ciki, in ba mu gaya mu 'yan ƙasa ba, mun ci amana su.
Sosai sosai.
Shi yasa muke hitowa kullum muna gayi. Kuma gayin ga da muke yi ba dan sheri ba ne. Shi Allah yana saman mu, yana ƙasan mu, yana ko ina. Ya san abin da muke gayi, ya san abin da kake gayi, ya san abin da suke gayi. Kuma shi zai sakamako in sheri ne ko ko ƙazahi ne mun kai ma wani.
Haka.
Ba zancen ƙazahi ne ba. Kenan wannan harin da an ka kawo, mun daɗe muna biye-biye da shi. Tun watan Abril na shekara 2025 sun ka fara wannan tsarin. Sun ka taso da wata makwabciyar ƙasa ta kusan Burkina, sun ka kawo makamai da yawa, da yawa, sun ka ba waɗannan sojan haya. Mu sojan haya muke ce musu. Tunda kaga ba yaƙin incin kai ba ne suke, ba yaƙin addini ba ne suke, yaƙin bindiga daɗi ne suke yi. Sun ka kawo musu wata na Abril 26 zuwa 28, sun ka raba musu makamai wannan. Wannan lokaci na hito na yi zancen.
Sosai sosai.
Sai dai mutane mantuwa gare su. Makaman nan da an ka ba su na kawo muna hari ne. Shi a cikin wannan lokaci kaga sun so su kawo wani hari da an ka tsaida su nan Namaro. Wannan duk yana cikin tsarin.
Cikin tsarin su.
Umarni ne abba su jira a ba su ba. Da sun kaga sun samu makamai da yawa da kayan aiki da an ka kawo musu da ni gaya ma da an ka raba musu 26 zuwa 28 na watan Abril. Wannan daɗin da sun ka ji, su ne sun ka yi tsammanin za su iya wuce da sojawan da duk a bisa hanya wannan. Sai sun ka Yamai. Ba su san ba ɗan cawa da ka rena shi Tsone ma ijiya, har hidda ma ita zai yi.
shi ke tsone ma. Ƙwarai kuwa.
Tun nan Namaro an ka tsone musu ijiya, an ka hidda ta. Kowa ya gani makamansu da an ka gwado bisa farfari ne bisa kai ga Menene aka ce motoci da jirage sun ka tattake. Waɗanda ba su tattake ba, su ma 'yan ta'adda waɗanda sun ka ƙone duk an gwado su a yi bugun jirgi.
Haka, haka.
Waɗannan da sun ka ɗauki wannan foto wannan, ai 'yan ta'adda duk sun kashe su. Sun ka ce dan me sun ka gwadi fotunan su cikin wannan hali. Don ko wannan zance ne ke ka zance. Tun wannan lokacin manyan su 'yan ƙasar Faransa sai da sun kai kiransu, sun ka ce musu, wa kai ku ku kai hari, ba ce mun kai ku jiri umurninmu ba. Me yasa ba ku jiran umurni? Abu ne da nake gayi yana rubuce. Muna da shi rubuce. Komi lokaci ne. Sun ka sa an ka sauya su, waɗanda sun ka kai hari, an ka hidda su da makamin da ke gare su ko da matsayin da ke gare su. Sun ka ci gaba da lisahin yadda za su kawo muna hari har birnin Yamai. Watan Julai 15 zuwa 21 babu. Akwai wani gari nan da aka ce ma Yabale. Shi ma bai da nisa da na Maron nan. Sun ka taru su nasaru biyar da 'yan ta'addar bisa kai ga yadda kan ƙarshen shekara a kama Nijar, aéroport wannan nata, babban hilin jirgi, hari. Sun ka tattauna, sun ka tsaida abin da sun ka tsaida, sun ka ba da kuɗin da sun ka ba da. Mutane ne sun ka ɗauka na gungu-gungu, ai ba gungu guda ba ne. Gungu wajen uku, har da gudunmawa waɗannan Lakurawa da annan arewacin Najeriya wannan. Har da gudunmawa su an ka sa cikin wannan hari da an ka kawo muna 28 zuwa 29 ga watan January wannan. Kaga sun ka samu kuɗi da sun ka kashe kan a yi harin, sun ba su miliyon 200. Bayan hari, tunda da an ka yi harin ba gungu guda ba ne ya kawo hari, na gaya muku cikaro-cikaro ne an kai.
Aka tattaro.
To da an kai harin yanzu babu gungun da ya raida ya yi kirarin shi ya kawo hari. Shi an maharin da sun ka ba wancan gungu mai son kuɗi miliyon 100, sun ka ce ya ce shi ya kawo hari. Ai kaga sai da an kai wajen kwana 3 kan ya yi kirarin shi ya kawo hari. Kuma da ya yi kirarin shi ya kawo hari, in ku lura ku gane ne, waɗanda sun ka zo hilin jirgi, Bare-bari barbarci da Hausa suke yi. Kun taɓa jin duk wannan shekara 10 sha wani abu an taɓa barbarci da Hausa cikin masu ka hari? Kullum kaseti ne suke sa na Fullanci, shi ma wannan dan su kawo ƙiyayya su sa tsakankanin ƙabilu da ƙabilu ne. Kaga yanzu sai an ka sake salo, tunda ba gungu guda ba ne, na gaya ma. Yanzu waɗanga na hilin jirgi, in kun saurara da kyau, wani barbarci ya fara, sa'annan ya ƙare da Hausa. Wani an ka samo shi Hausa ce yake yi. Amma da ka ji karin harshen shi, ka san ba Hausan nan ba ce. Kuma ka san shi a asali ma ba Bahaushe ba ne. To wannan duka nasaru da ke wannan
gamin gambiza su ko
saƙa da wani sa mai bisa kai ga harka. Kenan hari tabbat wajen cikaro-cikaron akwai bambanci. Amma wanda ya laɓe ga sabara wannan yana halbin barewa, tunda mutum guda ne, ko zan ce ma gungu guda ne, tunda ba ƙasa guda ba ce. Bayan ƙasar Faransa, ai akwai ƙasashen da na gayi da suna bisa kai ga wannan, akwai Cote d'Ivoire, akwai Benin. Ko in ce akwai shugaban Cote d'Ivoire da shugaban Benin. Amma duk da dai su ne ke yi, kenan ga sunan ƙasar su ne suke yi. Kamar yanzu da na yi hito na yi magana, ba ƙasar Nijar za a ca ba. To kenan babu wani bambanci. Don ka kaji waɗanda a bayan hare-hare waɗannan.
Sosai, sosai.
To mutane suna hitowa suna magana, wani bi sai ka ga mutane ba su la'akari da lokaci ne da muke ciki, da ƙarya ake biɗar ta taushe gaskiya.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Abinda ba haka ba, shine nasaru sun tsara, in kana son ka ga na isa da mugunta da sheri, in ka zo ga Faransa, to ka turke.
Shikenan.
Ba ka samun wani a gabansu. Ana cewa gaban wani gari akwai wani gari, amma su dai in ka zo gare su, to babu wani gaba. Ka zo iyaka. Shi an wannan hari. Kuma lokacin da an ka ɗauka ana jin halbe-halbe wannan, mutane abu ne da ba su sani ba. Ba a yi minti 20 ba, Zuwa 30 kan sojanmu su tsara kansu su kai Su kai musu, me aka cewa, su mai da Martani.
su hi ƙarhin su. martani.
Yanzu da an ka mai da martani cikin gudun su, ai ba barin su an kai ba. Jirgin sama yana bugun su, waɗanda a ƙasa suna biya suna halbin su. Sai da an ka murƙushe su. In kun tambayi garuruwa nan har kilo 100 da garin Yamai, wajen da sun ka jaye wannan, kuna jin labarin abin da ya faru. Ai faɗa ba Yamai kawai ne ba ta Ta tsaya.
tsaya.
Har ɗan garuruwa na kewayen Yamai zuwa ga iyakan Mali an tahi da su. An kai rakiye su. Kenan shi yasa mutane sai su ga ya kai awa guda ana halbe-halbe. Eh, ana halbe-halbe, me yaƙi ne ake yi. To in an ce yaƙi ne aka yi kuma, in baka da masaniya sai ka tambaya ka san menene. Ka ji wannan abin. Yanzu nuhinsu na farko shine duka jiragenmu ga tsarin da 'yan Faransa sun ka basu. Wannan taro da an kai ya bale na ce ma 15 ga watan Julai zuwa 21 babu, 19 ga watan Julai, waɗanda ba su gane ba. Wannan taron da an kai, ce musu an kai, to tunda mun ga na hwari da kun kai kuskure, kun ka so ku shigo Yamai ba mu ba ku umarni ba, jirgin sama ya zo ya tattake ku. Sun ka ce musu yanzu ku tabbatar da jiragen nan masu kawo muku hari duk kun ƙone su. Kaji shi ne maharin zo wasu, dubara su. Tunda an tsara in an yi wannan hari na Yamai, akwai hari bakwai da za a kaiwa su Tammu, su Torodi, su Tera, su me aka ce ma garin ga, Bankilare, su Walam, su Bani Bangu, duka suna cikin tsari.
wurare Daban-daban.
Tun da sa in sun zo sun ƙone jiragen da ke ba su wuya, kenan wuri ya zan hili ya zan nasu.
Babu abin da za a mai da martani nan
babu abin da za a mai da martani da gaugawa.
Gaugawa.
Tunda duk wanda an kai da jirgi ya yi wanda a ƙasa ko ya yi zahin kaiwa, kuma jirgi shi in ya yi bugu guda ba ban gaya abin da yake ƙone, amma suna da yawa.
abin da shi Sosai.
To ka gani, to shi an maharin tsarin da su 'yan Faransa sun kai musu, sun ka ce ku ƙone jiragen nan. Amma duk da haka nan mugunta ba ta ƙare ba, tunda akwai tsari da sun kai wannan abin, sun ce duk wanda za su yi, shi Emmanuel Macron da kanshi ne ya gai duk wanda za a yi, ya ce yanzu Burkina da Mali a bar mazancen su, sai ya ƙare da Niger kan wata ko nawa ne sun kai mishi sarwa, kan watannin nan su ƙare ya sabka.
Ya sabka.
Shi Niger yanzu ya mai da gaban shi bisa kai ga Niger. Shi an maharin tsare-tsaren da muke yi abu ne da mu mun san abu da yawa da al'umma ba su sani ba. Shi ke gani sai ku ga kamar an kwanta ko ƙura ta lafa, mun san abin da ke ga hangen.
Kuma shi ciki, in ji Bahaushe, ba dan tuwo da hura ɗaya ka yi shi ba.
Kwarai ko.
Akwai abin da ba za a fito a faɗi ba.
Ba a faɗi.
To, amma mai girma shugaban ƙasa, a daidai wannan gabar yanzu mun ji irin bayanan abubuwan da zancen tsaron ƙasa gaba ɗaya ƙungurungum da kuma halin da take ciki na sha'anin tsaro gabar da yamma, kudu da arewa. Ina aka kwana, kuma jami'an tsaron namu akan wani mataki suke?
To shi zancen tsaro ai ba sai na gaye shi ba. Da ba mu cin gashin kanmu, yanzu muke cin gashin kanmu. Wannan abun ya kawo ƙiyayya. Banda wannan ƙiyayyar ta cin gashin kanmu, akwai ƙiyayyar da mun ka hana a zo a kwashi arzikinmu kamar wadda an ka shayi. Har ma 'yan ƙasa, manyan 'yan ƙasa suna cewa arzikinmu bai da wata daraja.
Kwarai kuwa.
Kun ji su ko?
Mun ji su sosai.
Na ji shi, kowa ya ji shi. Sai dai minahici in ka ce baka ji shi ba. Ka gani, don wannan abun shi ke sawa tsaro wani bi sai 'yan ƙasa suna ta ƙorafi ba su san abin da ake ciki ba. Kowa ya san sojan Nijar ba su bar wurin arena su ba.
Ko alama.
Wannan hari da sun ka so su kamuna, na ce ma aikan wannan sun so su kawo shi, sun ka zo ta na maro an ka tsaida su, an ka kacaccake su, waɗanda sun ka ƙone duka an gado su.
Haka ne.
Da manyan bindigogi bisa porporin ne ko da sun ka gudu sun ka bari, waɗanda sun ka samu sun gudu. To sun ka kawo wanga na hilin jirgi, kowa ya ga yadda an kai da su. Ba wurin nan na farko ba ne, ba shi an na ƙarshe ba. Mu mun san da abin da a cikin zuciyarsu, shi yasa muke ɗauka wani matakai Dan hari shi ba ƙarewa zai yi ba.
Haka ne.
Kuma babu ƙasar da ke cewa ita ba a kawo mata hari, babu ta.
Babu.
Ƙasashen ga da ke yi muna gori, Faransa, 2013, watan Mars na 2013 zuwa watan Afrilu na 2024, harin 'yan ta'adda 53 an ka kai musu.
Cikin Faransa.
Cikin Faransa. 53 nan da an ka kai, 80 cikin 100 cikin babban birnin su ne, Paris ake ce mishi. Kashi 80 cikin 100 Na hare-haren.
na hare-haren.
Kenan wajen hari 35 duk cikin Paris an kai To, shi ne babban birnin su.
shi.
Shi ne in an yi muna hari ko wani ƙauye ne sai ka ji suna hitowa suna ƙorafi. To, ai kowa ya jiya. Har ma ya kai shugabannin ƙasashe sun ka tashi sun ka zo wata marche républicaine, kana ji.
Da an kai musu hari na Charlie.
Mutane su tai su kama musu. Charlie Hebdo wa bai ji shi ba.
Ƙwarai kuwa.
Nan bai kai mu ga kone-kone ba.
Ƙwarai.
To, kenan Charlie Hebdo, Bataclan, ya kai ma kai har shugaban ƙasarsu yana hilin ƙwallo ko ana wasa an ka kai hari dare guda, wajen hari bakwai an ka kai cikin Paris dare guda. Bataclan da ake gai wajen mutum 901 sun ka mutu. 901 an ka kashe cikin abin da bai kai ma awa guda ba. To, abu ne da shi babu ƙasar da ke cewa ba a kai mata hari. Kowa ya gani 2001 ko September, Amerika, Jirage an ka tashi da su wajen mutum 2,500.
Amurka ba?
Banda wannan, ƙasashen ga da nike gai, Faransa ba ta taɓa yin shekara ba da ba a kashe mata mutum 2,000 ba, ba a taɓa yin shi ba. Har ya kai 2020 mutum 5,000 an ka kashe. Amerika ba ta taɓa yin shekara da ba a kashe mata ba mutum 15,000. Shekarar 2020 wajen mutum 21,500 an ka kashe.
Amma su nasu bai hice kenan.
Bai hice ce tunda mu ne ka san a me aka ce.
Mu suka rena.
Eh, to ka gani ko?
Mu suka rena.
To ka gani.
Ko mutum ɗaya
Kuma wannan zancen da nike gai ba tatsuniya ba ce. Mai son shiga ya shiga jarida ta New York Times. Akwai wata jarida da aka ce ma New York Times ta 28 watan September na 2021, zai gani abin da nike ga Kenan babu ƙasar da za a cewa ba a kai mata hari.
Rahoton yana nan.
'Yan Nijar su bar mai da abu komi na gigara. Babu gigara. Gashi wanga abu da ni gai. Kuma duniya in akwai ƙasar da za ta hitowa ta ce ba a taɓa kai mata hari ba na ta'addanci, ta hito ta gai.
Babu.
Babu. Babu. To kenan wannan abun ba shi ne ba ke cewa soja babu su tsaye. Soja suna tsaye kullum, kuma soja za su ci gaba da tsayawa tunda sun gane tsaron ƙasa nasu ne. Wani bai zuwa ya tsare ma ƙasar. Na gaye shi suna nan wajen 5,000 suke sojawan nasaru. 5,000. Jirage na yaƙi da na ɗoka sun hi 100. Kuma duk wannan lokacin da 2013 sun ka fara zuwa nan Nijar ko? Ya kai dubu biyu da mun ka zo da 23 ko?
Da aka
Da mun ka sa ƙeyar su gaba. Duk wannan lokacin suna nan. Ba a kawo hari. Sai ka ji mutane dan dai rishin imani, rishin gode ma Allah, rishin adalci. Sai su ce ai sa'ad da ba sojan gaba ne ƙasar mu kwance take lahiya. Ƙasar ku tana kwance lahiya tunda kai baka ma cikin ƙasar. Duk masu wannan zancen in ka tai ka diba, ko suna cikin Benin, ko suna cikin Côte d'Ivoire, ko suna sarwa Najeriya.
Wasu ma
Babu su cikin Niger.
Haka.
Babu su cikin Niger, sun ƙetare iyaka sai minahici, tunda suna tare da minahikai. To shine soja suna tsaye kuma insha Allahu ana ga samun sauƙi, amma ba shi a kwatancin ba za a samu hari ba. Hari za a samu su a gaban gama, za a samu hari.
Tunda na gaya muku Macron ya ce kan ya sabka, ya bar ma zancen Mali, ya bar zancen Burkina, Niger ya sa gaban shi. To kuma ai ba shi Allah ba ko?
Ba shi Allah ba.
Eh, ba shi Allah ba. Kuma insha Allah mu za mu ganin bayan su.
Insha Allah.
Duka da su da waɗanda ke kama musu ƴan zagon su duka, insha Allah mu za mu ganin bayan su.
Insha Allah. A cikin sha'anin tsaron ƙasa dai har wayo mun sani cewa tsakaninmu Mali da Burkina da kuma nan Niger muna cuɗanyar juna, muna taimakekeniya, har ma muka girka wata runduna ta ƙawance tsakaninmu ta AES. Watakila ma dangance da haka ne shugaban ƙasar Mali, Assimi Goïta, wani lokaci a wani tsokacinsu yake cewa ƙasashen AES tsaye suke su kare mutuncin kansu, su kare martabarsu da kuma zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan maganar tabbas haka take? Mu a nan Nijar shirye muke saboda cimma wannan guri ko kuma yaya?
Ai wannan amsa na bada ta. Wuce in akwai wani abu da ake cewa wuce shiri, wuce shiri. Kuma da ya gayi zancen, ai shugaban ƙasar Mali kace ko? Shi ya jagorance mu wajen shekara guda da wata 6.
Haka.
Ya san zancen da yake, ya san abin da yake gai. Mutanen da lisahin da ba a yi, muna gani kullum ne sabi. Mutane su yi hankali, su sama kansu hankali. Gwagwarmayar da muke yi, tsayin daka da mun kai, shi ya sa ka ga mun ka kai wannan lokacin. Duk hare-haren da ake yi muna, in ba da muke tsaye ba, da wani zance ne ake yi. Ba hare-hare ba ne, da an mallaki ƙasanmu, da nan yanzu Faransa ta komo.
Haka ne.
Zancen ga da nake ma.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
To insha Allahu ba za su koma ba. Kuma mu za mu ganin bayan su insha Allah.
In Allah ya yarda.
Muna tsaye, muna shirye, tunda an sa makamai kuma an ɗauki sojawa, kuma za a ci gaba da ɗaukar sojawa. Kaga ai ko kwanaki wannan gungu na mun kai na Force Unifiée, kowa ya gani. To wannan abu shi ma ai wani ci gaba ne ko?
Ƙwarai, ƙwarai.
CEDEAO da mun ka hita wannan shekara ta nawa?
50 da wani.
50 da wani abu ko? Ko sojan kamun hara tana da?
Ba ta da ko ɗaya.
Ko sojan kamun fara ba ta da. Kuma kullum suna nan tsaye har yanzu tun shekara 1919 sun ka sa force en attente. Wai Sojawan ina take ma bale ta yi jiro?
tana nan tana jira.
Wanda ya jiro ba sai in mutum yana tsaye ne zai jiro ba.